إله المشافى لك الحق من قصر الضلالات وقد شت شمل الكفر أمست ربوه ونور الحق. أعوذ برب العرش جل جلاله من ساكدين حبله. أعوذ برب الناس مالك سري من السلب أو الإله. أعوذ برب الخلق والأمر أن أرى بعيني ركنا الدين وأسأل يا قيوم بأن تنصر الدين القويم موافق بجاه رسول الله أحمد مقتفى أبو القاسم دلالا مشي عليه صلاة الله ثم سلام صلاة بهذا الأمر دهرا تمات عليه صلاة الله ثم سلام صلاة بهذا الأمر يلفى متاف عليه صلاة الله ثم سلام دهرا متر عليه صلاة الله ثم سلامه سليما موا عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها ألفي فؤادي عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة أرادها بها موتا عليه صلاة الله ثم سلامه بها يرزق الآباء إثنا ومن عليه صلاة الله ثم سلام بها ناجم ممن ذا الفيض عليه صلاة الله ثم سلامه تطهر الجرم إن علم عليه مع الآل الكرام وصحبه سالكون هذا الأمين تتو. بسم الله. To, Shehu Shehu Ibrahim yana mai yaban shugaba sallallahu alaihi wasallama yake cewa hawaitu Rasulallahi, na so annabi, na so annabi. In Shehu Ibrahim ya ce na so manzon Allah baha, wanda shine ɗaha almushaffa'a, wanda yake abin yi wa alfarma, Allah kenan ya bashi alfarma gurinsa, kuma halittun Allah za su je su nemi dukkanin alfarma, wato ladal haƙƙi, wato nan ga Ubangiji man wato za'aza'a wanda ya rusa, man za'aza'a ƙasar balalati, wanda ya rusa wato katangan nan taɓata, shine annabi sallallahu alaihi wasallama. Na'am. Wa shatta shamulul kufri, ya ce taron nan na kafirci shatta ya ɗaiɗaice ya wargaje, amsatu rubu'uhu ya baban, dan haka wato gidaddajinsa shi kafirci inda yake amsat ya zamo ya baban, ya zama kungo ya rushe. Wa nurul haqqi, haske na gaskiya shine hasken musulunci, ta sha'asha'a ya watsu ya daidaitu ƙaranta dole. Hasken musulunci ya shiga ya shiga ba inda musulunci bai shiga ba. Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya fara kira zuwa ga addinin Allah shi shi kadai a cikin garin Makka. Babu wata ala da za a ce idan mutum ya taso da wata manufa, yanzu da yawa iyaye suna taimakawa mutum dan Allah ya bayyanar da buwayar manzon Allah da ƙasaitarsa da girmansa, sai Allah ya ɗauki iyayensa tun kafin ma ya bayyana a duniya. Sai da na Abdullahi da sai da Amina Shugaba ana wajen shekara 6 sai Allah ya ɗauke suka koma zuwa ga rahamar Allah. Abdul Muttalib abin girmamawa ne cikin Quraishu, shi ma sai Allah sai ya ɗauke shi. Lokacin da musulunci ya zo, kafirai suka taso da tawayensu wanda suke kariya da difa'i ga shugaba alaihi salatu wassalam Abu Talib, dan Allah ya nuna shi yana kishin annabi, shi kadai ne mataimakin, sai Allah ya ɗauke Abu Talib. Ita ma Sayyida Hadija, Allah ya ƙara mata yadda, tana daga cikin wadda farkon wadda ta yi hidima a cikin musulunci da dukiyarta da komai nata, ta yi hidima gurin kare annabi. Tsakaninta da Abu Ɗalibi bai fi sati da bai ta ma sai Allah ya ɗauke ta. Ga kafirai sun taso. To amma shi shi kadai ba a cikakken shekara 30 ba daga wannan lokacin ba inda musulunci bai shiga ba a duniya. Kafin shugaba sallallahu alaihi wasallama ya koma zuwa ga Allah, duk jaziratul arab ba inda musulunci bai shiga ba. Daga nan zuwa shekara 30 duk duniya ba inda musulunci bai je ba, shi shi kadai. Ba a taɓa yin haka ba a tarihin duniya. Ka zo da wata manufarka ka ce za ka kafa wani abu, babu wani abu da ka jingina da shi zai taimaka ma ka sadi zuwa wannan abun, ba a taɓa yi ba. Sai mutum ya bi wasu asababu da wasu sababai da za su taimaka masa, amma shugaba shi shi kaɗai mai taimaka masa Allah. Kuma ga kafirai nan ba a san yaduwar musulunci, ba a so, amma musulunci dai ko an ƙi ko an so yau shine maɗaukaki, shine a sama. Ko da a zahiri ana ganin su musulman wato kamar sun yi rauni, musuluncin dai shine a sama, ba inda musulunci bai shiga ba cikin duniya. Na'am, shine wa nurul haqqi qaharan tashasha'a.
أعوذ برب العرش جل جلاله
Yace ina neman tsari bi rabbil arshi, da ubangijin al'arshi, jalla jalaluhu, wanda girmansa ya buwaya, minin saki dinin, wato daga ruko da addini, addinin da katta katta habluhu, wanda igiyarsa ta yanke. Duk abin da ya zamo igiyarsa ta yanke, ma'ana abin da ba musulunci ba, ko da kana kan wannan abin kana zaton addini ne, in dai ba addinin ba ne, to ina neman tsarin Allah daga wannan.
أعوذ برب الناس مالك
Shau ya ce ina neman tsari bi rabbin nasu, daga ubangijin mutane, maliki sirrihim, wanda shine mamallakin sirrinsu, minas salibi, ina neman da Allah kada mun tuɓe. Allah a baka abu a tuɓe, Allah ka tsare mu, Allah ka ba mu ni'ima ka tumɓuke ta.
أو عن
Aw an ataba aba lil ida, kuma ina neman tsari daga Allah kar in kaskanta ga maƙiyi. Maƙiyi da in kaskanta gare shi, Allah ka sa mu ga haka. Ba ka ba da maƙiyi ba sai kafiri. Shi musulmi dan uwanka ne, kuma sai ka duba ka gani duk kafirin duniyan nan Allah amsa mu addu'a sa, in sun zo gaban su faɗuwa suke yi. Duk kafirin duniyan nan haka za a je gaban sa su faɗi. Yana nuna musu ulu da girma da kasaita ta musulunci. Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Yawwa, to shine ba a so ka nuna kaskanci ga kafiri, wane mutum? Kai musulmi kafi shi. Yawwa, in ka kaskanta ga wanda ba akan addini yake ba, to kai ka wulakantar da kanka, musulunci ya ɗaukaka kamala. Isa shi ne mun tsari kan kaskanta ga wanda yake maki. Kar a ce maki kai tunanin wani mai ashhadu an la ilaha illallah, dan da yawa haka ake daga an zancen maki suka fara kai tunanin Kasimu, Ahmadu, Isa, a'udhu billahi. Musulmin ne ko makiyinka? Ai bakka da maki sai in kafiri ne, shine babban makiyin, sai kuma kanka nafsunka ita ce ma babban makiyarka, sai kuma shedan. Wannan su ne ada'un naka.
أعوذ برب الخلق
Yace ina neman tsari da rabbil khalqi, daga ubangijin halitta, wal amri, da kuma alal wal khalqu wal amri kenan.
والأمر
Ubangijin khalqu da amru shine Allah.
أن أرى بعيني
Wal kada in gani bi ainayya da idanuwa, wato kada in gani ta sadda a rukunan dini yauman, a ce in ga cewa wani rukuni na addini a ce gashi ya tsage ya rabe.
يوما
Yace Allah ka nuna min haka, in ga lamarin addini ya ɓangare ya tsage. Wannan su a gurin bayan Allah ba bala'in da yafi wannan, ba tashin hankalin da yafi wannan. Shi yasa sanda aka yi corona aka hana juma'a, ko wanda sanadiyar wannan suka mutu saboda zafi, saboda yadda suke jin ba za su iya juma'a ba. Mutum ne shekara 40 ko 50 bai taɓa fashin juma'a ba, rana ɗaya a ce ba zai je ba, wani zuciyar daga nan ta fashe ya mutu. Har zancen muke ana ina cewa kai wanda da Allah ya sa Shehu bai kai wannan lokacin ba, dai Shehu ya kai wannan lokacin a ce ba zai bata juma'a ba, ina jin sai dai wani abin ya faru. To kaga yadda ake kishin addini, da gaske ake yi. Yawwa, kun ji da Shehu Ibrahim yake, duk himmarsa, duk manufarsa akan addini ne, Islam sai musulmai. Kun ji manufan Maulana Shehu Ibrahim, duk addu'arsa akan musulunci, kada musulunci ya ƙasa. Yawa, kan in ga wata rana musulunci an samu rarrabuwa, kan in ga musulmai. Yawa, wa mulkul lighairil muslimina mufattatu, yana faɗa a wajen duk wani mulki in dai ba a hannun musulmi ba ne abin ɗaiɗaitawa ne. Haka kullum addu'arsa musulunci musulmai shine himmarsa, shine matafiyarsa, shine manufarsa. Shehu kenan. Na'am, haka yake.
وأسأل يا قيوم يا
Kaga nan ma ya ce ina roƙonka ya hayi ya qayyuma rabbana ya Ubangijinmu.
أن تنصر الدين القويم الموحد
Shehu ya ce Allah ka taimaki addini wanda yake miƙaƙƙe almuwassa'an abin yalwatawa. Allah ka taimaki addinin musulunci. Aka Shehu yake wannan addu'a.
بجاه رسول الله
Shehu ya ce alfarmar manzon Allah Ahmad shine Ahmadu Muqtafa abin bibiya, ko da annabawa shi suke yi, kowa kuma nan yake biyowa.
أبي القاسم
Shine Abul Qasim mush mush almahi balalan, mai shafe dukkanin bata, mushayya'a abin yi wa rakiya da mala'iku da kuma sahabbai. Dan duk inda yake tafiya mala'iku ne suke bin sa, suke kare masa bayansa alayhi salatu wassalam. A saqul ura hawaitu rasulullahi. Na'am.
عليه صلاة الله ثم سلامه
Alaihi salatu llahi thumma salamuhu.
صلاة بها العبد
Salati ne biha wanda da albarkacinta, wato salatin biha zal abd da haranta madda ita da albarkacin wannan salati ne wannan bawa tsayin zamanin sa ya zama tamatta'an yana mai jin daɗi. Ka san kuma jin daɗin sa yawa da shi babban tashin hankali ya ga musu ana neman wani a kamar yadda ya ce da an arabi annayyar rukuna da yawman tasadda, kada ya ga wata baraka, wani rukuni na addini an samu baraka a ciki. Yau kuma kada ya ga tarwatsuwa ko galabaita ko kaskanci ko rashin nasara ga al'ummar musulmi. A nan tashin hankalinsa yake Maulana Shehu Ibrahim. In ka duba duk addu'o'insa a diwani za ga haka.
عليه صلاة الله ثم
Alayhi salatu llahi thumma salamuhu. Salati ne wanda biha da albarkacinta wannan bawa yulfa ake samun sa mutabba'an abin yi wa biyayya.
عليه صلاة الله ثم سلامه
Alayhi salatu llahi thumma salamuhu. E salati ne wanda za ta zama da wannan bawa daharan tsayin zamaninsa mutarra'an abin cikawa da soyayya da biyayya da sirri.
عليه صلاة الله ثم
Alayhi salatu llahi thumma salamu, salatin Allah ya tabbata gare shi thumma salamuhu. Salati ne biha da albarkacin wannan salatin umsi nake zamowa kariman, in zamo mai karanci, muwassa'an ya in zamo abin yalwatawa. Allah ya yalwata mu a cikin dukkanin alkhairai. Sai ga din Allah, sai ga Allah ya masa haka. Yawa Allah ya yalwata masa cikin ƴaƴa, ga najaba cikin ƴaƴa ne. Damun mahaifin Shehu haka Allah ya masa, Alhaji Abdullahi sun ce ba za ka sami mai najaba ƴaƴa irinsa ba da wuya. Duk ƴaƴansa in ka duba su za ga kowanne cikakken malami ne kuma na Allah, mazansu da matansu. Su ma ka za ga Allah amsa ma addu'arsu a cikin ƴaƴansu haka za gani. Ya mola mu Shehu Ibrahim kusan duk zuriya sai gansu da wuya ka ga yaro bai haddace Alƙur'ani ba, manyansu da yaransu da wuya ka gani wanda bai haddace Alƙur'ani ba, da wuya ka gani wanda ba malami ba, za ga wanda ba malami ba. Akan su kowa za a gani su yana kan lamarin Allah. To wannan wata baiwa ce ta Allah da Allah yake ba wanda ya so. Allah ka ba mu albarkar zuriya.
عليه صلاة
Alayhi salatu llahi summa salamuhu, salati ne da albarkatunta ulfi nake samun zuciyata muqanna'am mai wadatuwa.
الله عليه صلاة الله
Alayhi salatu llahi summa salamuhu, salati ne wanda da albarkacinta wato nake ganin wato da ita mutadarri'an ake samu na mutadarri'an abin sa wa silke da albarkacin wannan salati
لا تقوى عليها. عليه صلاة الله ثم سلامه
nake zamowa mai silke, kaga samu kariya kenan daga Allah da manzon Allah. Alayhi salatu llahi summa salamu, salatin Allah ya tabbata gare summa salamuhu, da ita ne yurzaqul ahbabu ake azurta masoya hisnan tsari muman na'an wanda yake mai tsarewa.
عليه صلاة الله
Alayhi salatu llahi summa salamuhu, ya ce da albarkacin wannan salati nadamun nadama take tabbata mimman shanna alizal faidi ga duk wanda ya zamo yana kyama, yana kai suka, yana kiyayya lizal faidi ga wannan faida. Wato ita kamar da kullum muke faɗa sha'anin faida da yawa, hatta mu kanmu daga cikin ƴan uwa da muke intisabi zuwa ga faida ba mu san menene faida ba, mu san ma'anarta ba. Ba fa wasa ne faida ba, faida ba wasa ba ce. Yawwa, faida a ce wannan ahlul faidati ne ko faida wadda ake dangana ta zuwa ga Maulana Shehu Ibrahim ba fa wasa ba ce. Yawwa, lamari ne da ake son tsayawa kan sha'anin Allah da shugaba sallallahu alaihi wasallama. Yana daga cikin ma'anonin faida da sirrin faida shine can hadisin nan na shugaba sallallahu alaihi wasallama, ko ka ce a hadisin da shugaba yake faɗan ilan alherin da zai bayyana a ƙarshen zamani. Kaga yana cewa a cikin hadisin Muslim, inna min ashaddin nasi li hubban nasun yakununa min ba'di yawaddu ahaduhum law ra'ani bi ahlihi wa malihi. Yana daga cikin mutanen da suka fi tsananin sona, ya ce wasu mutane da za su zo a bayana, ɗayan su zai dinga burin ina ma zai ganni, zai iya ba da dukiyarsa da komai nasa akan ya ganni ko da so ɗaya ne. Shugaba sun da cewa suna can a baya za su zo can ƙarshen zamani. To yana daga cikin ma'anonin faida cewa waɗanda za su zo a bayan bayan wadda za su yi fana'i su ƙare cikin muhabbar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Da kuma hadisin nan wanda Imam Bukhari ya rawaice shi, wanda shugaba ke cewa walan tazala hadhihi umma ala amrillahi la yurruha man khalafa hatta ti amrillahi. Wasu jama'a suna nan za su zo, ba za su gushe ba a kan lamarin Allah, har lamarin Allah, har mutuwa ta zo ta same su. Shi yasa a hadisin Ibn Majah abin da yake cewa la yadurruhum man khalafahum wala man khazalahum, wanda ya saba musu ko wanda ya watsar da su duk ba zai cuce su ba, kawai za su sun shagala da ubangijinsu, suna nan a tafi a cikin wannan ƙarshen zamani. Shi yasa zaka ga yadda zaka fahimta albarkacin wannan fala ta Shehu Ibrahim a da in kaga ana zikiri sai dai mutuwa za a zo ana ambatan Allah, amma albarkacin faida yau kullun zikiri kake ji, kullun zikiri kake ji. Da riƙe cirbin nan a da sai dai tsoho ko kunya kake ji, ka tafi ka riƙe tabi kana salatin annabi ko kana zikiri, sai ce wannan mutuwa aka yi. To amma albarkacin Shehu yau, albarkacin faida, wannan ya zama ya wasu ko ina. Yana daga cikin wato sirrin faida haɗuwar ajana. Yanzu ka je ka wala ka gani, ba irin jinsin halittar da ba za ka gani ba a faɗin duniyar nan, yana nan a nan suka shiga musulunci. A nan suka shiga musulunci kuma sun tafi akan haddal alƙur'ani da zikiri da salati. Wannan ku duba gidajen shi wannan duk za ga haka. Sai ka ga an riƙe mutum ba a san shi ba, wani ma ba a san iyayen shi ba, an mayar da shi mutum an raya shi kawai don ukuwa ta Allah ta annabi. In ba a faida ba inda za ga haka, ka riƙe mutum baka san shi ba, baka san babansa ba, baka san babansa ba, ba baka shi aka yi ba, kawai soyayyar addini ce ta haɗa ku, ka gina shi ka mai da shi addini. To duk irin wayannan abubuwan shi yana daga cikin ma'anoni na faida. Yawwa, ko yadda Maulana Shehu Tijjani ke faɗa, Kamar yadda ya kawo shi a cikin Kashiful Ilbasi, yake cewa inna mimma daminahu li sallallahu alaihi wasallama, inna mimma damina lahu sallallahu alaihi wasallama an yabqa madaduhu fi muridihi ila qiyam sa'ati. Yana daga cikin abin da ya nemi lamana su gurin shugaba kuma ya samu, dan daga manzon Allah ya nema cewa madadin almajiransa, ma'ana zauƙinsu, tsananin tsayawarsu zuwa ga Allah da manzon Allah, ya zama wannan ya tabbata gare su har zuwa yawmal qiyamati. Ƙarfin tsayawarsu, ƙarfin ruhinsu a cikin sha'anin Allah da bin annabi, ya zama wannan ya zo har ila yawmal qiyamati, in ji Maulana Shehu Tijani. Shehu ya ce yana daga cikin sha'anin faida kenan. To kaga ashe faida ka dawwama kan sha'anin Allah da manzon Allah. A ganka ba ruhinka baya nufin komai zahiran da baɗinan sai Allah sai annabi, kuma kana kan sunnar annabi, ba wai hauka ba ko tara suma, wannan ba shine faida ba, ko kuma yin wasu abubuwa da suka keta shari'a, wannan kafirci ne da sunan ko ma'arfa, ko yin wani abu mutum ya dinga yin wani abu yana faɗan gaba-gaban maganganu da sunan ma'arfa, duk ba shine ma'arfa ba shine faida ba. Ya kake da Allah da manzan Allah a zahirinka da baɗininka, in ɗaya ya saba ka bar faida. Allah samu dace. Alayhi salatu llahi summa salamuhu.
ظلمات حل مربعا.
Wato da albarkacin wannan salati ne ake hutar da wannan jiki in halla marba'an idan ya sauka wato a makin shige ɗansa makwancinsa.
عليه وعلى آله الكرام وصحبه
Alaihi ma'al kirami wa sabihi, ya tabbata ga alu masu girma wa sahabi da sahabbansa, wa man salaku hadal da wanda suka haɗu akan gwadaban nan na al'aminu shugaba sallallahu alaihi wasallama tadawwu'an kuma dan suke yin dan biyayya. Alhamdulillah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To alhamdulillah, tsara annabi wasila, tsara shau karama, tsara jaddada rahama ga shehi, Allah tabbata waliyan wa nasiran gare mu. Dangogin bala'i Allah ka ije mana. Ubangiji kuma daga yau mun rufe wannan majalisi sai Allah ya kai mu bayan sallah babba. Sai bayan babbar sallah tukunna za mu dawo, za a dawo karatu insha Allah. Saboda sha'anin tafiya da ake ƙoƙarin yi, za a je za a yi ziyara zuwa Madina kuma za a gabatar da aikin hajji. To don haka mun riga daga yau an rufe wannan karatu sai Allah ya sa kuma mun je, kuma Allah ya sa mun dawo bayan sallah kuma sannan sai a zo a dora wannan karatu. Muna buƙatar addu'a da ƴan uwa cikin yin tafiya saliman ganiman da kuma liɗifi. Alhamdulillah, ya
Wannan tafiya Allah ya kai ka lafiya ya dawo lafiya. Barka manzo Allah. Wannan babbar tafiya ce. Muna roƙon Ubangiji yadda ya tsara wannan tafiya, yadda za a fita lafiya, Allah ya sa ya je lafiya ya dawo lafiya. Dukkan tafiya da zai lafiya. Allah ya kai ku lafiya ya dawo da ku lafiya. Wannan wani lokaci ne mai tsadar gaske, rana ce kuma mai daraja. Muna roƙon Ubangiji Allah ya sa a yi hajji mabruri. Kaga dacewa ikon Allah ana kitabul hajji kuma ga shi za a tafi aikin hajji. Wannan ba ƙaramin alheri ba ne. Ba na mantawa idan tun muna yara ƙanana, idan aka ce yau ya rage saura kwana 10 ko sati ɗaya ko kwana 3 ko ranakun fita Mina, to za ka ji shehi da wahala a wannan kwanakin baka ji yana ta maimaita maganar tafiya, musamman ran da za a fita. Za ka ji na nan yanzu an fita, an tafi kaza, an tafi kaza, an tafi kaza. Kullum zuciyarsa tana kan wannan abu.
Allah saka masa da alkhairi. Ya kamata ya zama wajibi da yan uwa kowa ya dinga addu'a a cikin manyan addu'o'insa, Allah ya ba ka dama ka dinga ziyarar wannan wuri. Musamman wannan tafiya ta aikin hajji muhimmiya ce ma, kuma ka dinga tuna cewa rukunan hajji ko guda biyar. Kaga kayi kalmar shahada, kayi sallah, kayi azumi. To kan rigimar akan guda biyu ne, da zakka da aikin hajji. Wannan biyan su ne wasu duk za su koma ga Allah da a baki za su tafi. To za ka dinga addu'a Allah, muna addu'a wallahi muna farin ciki ƙwarai da Sayyidi Muhammad al-Arabi shi ma zai tafi. To Allah ya kai mana su lafiya, ya dawo mana da su lafiya. Allah ya kai mana su lafiya, ya dawo mana da su lafiya. Allah ya karɓi wannan aikin hajji, Allah ya karɓi wannan aikin hajji. Allah kuma ya buɗe ƙofa ga dukkanin ahbabu su ma a tafi albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maulan mu cewa Allah harazi ne, Allah jaddada masa rahama, Allah jaddada masa rahama, Allah ƙara masa kusanci da annabi. Wannan karatuttuka da muke ake gudanarwa a wannan halara mai albarka, Allah amfane mu da su. Ga diwanin nan da aka yi, kowa dai ya ji ainihin yadda magana take, an ji yadda ainihin muradin waɗannan rijalu, ba ɗauko abin da yau zamani ya zo juya shi. To gashi nan kowa yana ji, kuma yankan hanzari ne daga munan na kusa da kuma na nesa wayanda suke tsinkaye zuwa waɗannan karatuka. Allah ta'ala ya ba mu ikon kwatantawa. Allah ka kiyaye mu da nazgu shaytan, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Makarantawa khalifa da shi da Muhammad al-Arabi, makaranta musu da ila fuqafa biyu. Allah ya kai su lafiya cikin aminci, ya dawo da su lafiya cikin aminci. Yadda zai tafi lafiya ya bar zawiya lafiya, to Allah ya sa ije ya dawo ya tarar da ita lafiya. Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Karanta da ilafi. Allah ya sa ai aiki cikin lafiya. Mu kuma da muke a nan, Ubangiji dukan wanda babbar sallah take matsowa, to Allah ya hore masa abin da zai layya, ya sai rago ko ya sai sa ko ya sai raƙumi ko da Allah ya lamunce. Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha gaba ɗaya. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. Allah ya samu je hutun nan lafiya mu dawo lafiya. Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ya hayya qayyum bi rahmatika astaghis. Ya hayya qayyum bi rahmatika astaghis. Ya hayya qayyum bi rahmatika astaghis. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.